To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na nesa na nan jihar Kano. To yau dai ranar 7 ga watan 4 na wannan shekara ta 2025, wato ranar 'yan sanda ce ta ƙasa. Mai girma shugaban ƙasa ya ware wannan rana, wato ranar 7 ga watan hudun kowane shekara, ya zamto ranar 'yan sanda, wanda a nan jihar Kano kafin wannan rana kusan kimanin sati ɗaya a jere kwanakin nan duka mun yi abubuwa da dama, kama daga taro da muka yi ta yi da al'umma, musamman al'umma, na ganin cewa mun haɗa ƙarfi da ƙarfe da kuma wato haɗa kai da su na ganin cewa mun ƙara haɗa kai domin a ci gaba da magance duk wani abu na nau'ika na laifuka a jihar Kano. Tabbas taro da aka yi a nan hedikwatar 'yan sanda Bompai, mun samu shawarwari wato da dama daga wurin mutane, musamman shawarwarin da suka bamu na wasu abubuwa da dama da idanuwanmu, kunnuwanmu duk ba su kai ba, nasu sun kai. To muna godiya. Bayan wannan kuma an fita an dan zagaye gari, wanda shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 47 a wannan jiha, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ja ragamar 'yan sanda, aka fita aka shiga wurare da yawa, kasuwanni, unguwanni ne, aka gudanar da shara wato domin tsaftace muhalli. Haka zalika kuma a bayan wani abu da aka yi, an ba da agaji na lafiya na musamman, an shiga unguwanni. Likitocinmu da muke da su a babban asibitinmu da ke nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda mun nemi duk wayanda suke kusa da Bompai, musamman unguwannin Brigade, Dakata, Nasarawa, idan wani abu ya kama na rashin lafiya na kusa da ake neman agajin gaggawa, to za a iya zuwa asibiti domin a bada agaji. Akwai likitoci da muke da su a manyan likitoci ƙwararru wanda za su iya taimakawa. To bayan wannan da aka kuma mun je makarantu don ganin cewa mun wayar da kan al'umma. Ɗaya daga cikin wuraren da muka je, mun je jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil, wanda kuma da muka je wannan jami'a, wato an gana da ɗalibai, an wayar musu da kai da ilmantar da su akan ya za su kula da lafiyarsu da tsaron su. To a bara dai mu dan shiga da ku cikin wasu offices, tafiya da ba ta domin mu kai ku ku ga yadda take kasuwa. Ina ga mu je office ɗin CRU, akwai office ɗin za mu je mu gani tambayoyi. Kun wani ma shi ya ma ne ko kwanta. Alhamdulillah, ga hello. Assalamu alaikum. Ga shi nan office daban-daban, ga computer office. To ya aiki a ranar 'yan sanda a kan sai wani ci kana ta hayya hayya. To ya kamata mu je secret. Assalamu alaikum. Za mu je a nan office ne na musamman da ake karɓar a ƙorafe-ƙorafe akan 'yan sanda. Za mu shiga mu ɗan gana da su domin a ofis ne na mutane nan wanda ne ba ƙara ne ake karɓa. Assalamu alaikum. A sannan ku da aiki da lafiya. A nan da kuke gani ofishin da kuka gani shigar ba da tuni musu yanzu haka ga mutane nan da kuke gani, na tabbatar wancan da kuke gani ƙara suka kawo akan 'yan sanda, kuma ana binciken da ya kamata. To alhamdulillah, abin da ya sa na kawo ku nan domin ku san irin wannan ofisoshi da muke da su, musamman wannan da ake cewa Complaint Response Unit. A ofis ne da ake karɓar ƙorafe-ƙorafe kan 'yan sanda, wanda duk wannan da kuke gani 'yan sanda da wannan kayan aiki an tanade su ne domin shigar da ƙorafe-ƙorafe kan 'yan sanda da kuma wato yin abin da ya kamata. Ina ga ya kamata ya barin ɗauko ɗan ƙaramin ɗan sandan ciki. Taso a ina hulanka, ka hula da wuri, ka zo ka yi mun bayanin aikin me kake a wannan ofis ɗin domin mutane sun ga ranar 'yan sanda. Yawa, sa hulanka. Wannan wace baka ɗan makwa yawa, to zo kusa. To a me sunanka?
Sunana PC Bashir Hassan.
PC Bashir.
Bashir Hassan.
Wani aikace kai kake gudanarwa a wannan ofishi na, kuma me ake a wannan ofisin a taƙaice?
Eh, wannan ofis muna karɓar ƙorafe-ƙorafe na al'umma akan ayyukan 'yan sanda.
Kamar ƙorafe-ƙorafen wanne aka fi karɓa, musamman wanne irin ƙorafe-ƙorafe aka fi karɓa? Me aka yi wa al'umma wanda ba daidai ba, wanne ne fi yawa, tunda anan kake shigarwa a kwamfuta?
Eh, muna karɓar ƙorafi ne akan cin zarafi da yanayin mu'amalar 'yan sanda da al'umma.
Kamar abin da yake nufi, ga masu ƙara can.
Na'am. Na'am.
Ba san ko akwai wanda zai mana bayani ba, wanda akwai wanda ka ƙara nan? A taso mana baba, taso. Baba taso, na da 'yan sanda ce, saboda haka baba zo kai mana bayani. Yau bismillah baba, bara baba ya zo ya mana bayani. Ina ga kila baba ƙara ya kawo. Baba, barka da gajiya, gida na muna so mu nuna mutane abin da ake nan. Ga ka a wurin mu a ofishin, me ka nan wurin ne?
Na kawo ƙarar wani ɗan sanda ne.
Dan sandan gaba ɗaya? Yawwa. To.
Ya je ya karɓi kayana, kuma sai yau transfer daga Jigawa ya gudo Kano.
Ya gudo nan, ya ɗauka ya sha.
Eh, to kuma na yi murna, na yi gode wa wannan hukuma yadda suke kula a kan al'amura.
Eh, to An gano shi?
Allah saka musu alheri. An gano shi.
Ya kai da kana gana alamun kayanka zai dawo ko kuwa?
Eh, zai dawo.
To baba, mun gode. To Allah tsare. To kun ga dai misali ga baba, na zo kai tsaye na same shi ana ya kawo ƙarar ɗan sanda. Wani ɗan sanda ne ya karɓi kayan baba. Yana aiki a Jigawa, kawai sai ya transfer ya gudo Kano, ya ɗauka ruwa ta sha. To fa ruwa ba ta sha ba. A duk wanda ɗan sandan da ya yi muku ba daidai ba, to a kawo ƙarar shi. Ba wai fata muke a ta samu ba daidai ba, so muke a gyara, so muke a ƙara kula, so muke mu ƙara haɗa kai da al'umma, kuma mu yi aikin san cewa dan su muke aikin. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci a wannan rana ta 'yan sanda ta ƙasa, wato ranar 7 ga watan 4 na wannan shekara ta 2025. Jama'a, assalamu alaikum.